Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tanimu Awwal Umar mai Tamim TechTube. A yau za mu nuna muku yadda ake amfani da Google Translator wajen jin duk wani yare a duniya. Google Translator an zuba masa yarurruka da suka fi sama da 10,000 a cikin shi. Google Translator ma'anarsa shine zai fassara ma yaren da ba naka ba, zai fassara ma yarurruka da dama domin zaka ji yarurruka kana kwance daga gida. To yaya ake amfani da shi? Google Translator an zuba masa feature masu amfani kamar scanning, kamar audio, kamar typing. To shi idan typing ne, zaka iya jin kalma ka zo ka rubuta ta domin ya fassara ma shi, domin ka ga me yake amfani. Alal misali, zaka ga kai Bahaushe ne kuma ka je ka ƙasa kamar irin Germany, to suna yaren da yake da matuƙar wahala, Germany baya yawo sosai. To idan kana da translator zai fassara ma yaren Germany. A'a, rubutunsu ma za ku ga yana da matuƙar wahala, amma idan kana da translator za ka iya scanning ɗin wannan rubutun domin ya fassara ma da yaren da kake so, ko da Hausa kake so. Alal misali, za ka iya rubuta littafi misali da Hausa, za ka ga ya baka book da Turanci, ko kuma ka rubuta littafi da Hausa ka ga fassara shi da Larabci, zai rubuta ma kitabu da sauransu. Wannan shi kansa wata sabuwar makaranta ce wacce zai tallafa maka domin jin yarurruka da ba naka ba. Zai tallafa wa direbobi kamar masu yawo irin ƙasashen Afirka, masu shiga irin su Mali, su Nijar. Za ka ga yau in ka fara driving ka shiga garin da ba naka ba, za ka sha wahala wajen checking point, wajen 'yan sanda, wajen immigration. To idan kana translator za su iya magana ma ka sa musu, ka kunna audio kuma ka fassara da yarenka domin ka ji me suke. Kaga hanya ce wacce za ka yi maganin munafurci kala-kala. Ko kuma a Najeriya kake yawo, za ka shiga irin kudu, za ka ga suna zazzagen ka da yarenka da yarensu da ba naka ba. Idan kana da translator za ka san me suka faɗa, kuma kai ma za ka faɗa domin su ji abin da ka faɗa. Wannan translator zai tallafa wa 'yan kasuwa, zai tallafa wa ɗalibai, zai tallafa masu tafiye-tafiye irin ƙasashen duniya, kamar masu zuwa China yin kasuwanci. Chinese yana da matuƙar wahala, sai ka je can yawanci za ka ji shi. Duk da dai an ce idan aka je ana jin sa, to amma kafin ka je translator zai tallafa ma. Kowanne rubutun nasu zaka iya scanning ɗin shi domin ka ga amfanin shi. To Google Translator yana da matuƙar muhimmanci a wannan lokaci, domin yanzu an waye, ana yawan tafiye-tafiye, ana yawan yin hulɗa da ƙasashe da dama ta ɓangaren kasuwanci. To idan kuna da translator za ku ga kun ji yarurrukan da ba naku ba kuna daga gida, ko kuma idan kun je ma ba za a tsaya ana muku alaye ba, ko ta ɓangaren transport da sauransu. Wannan application ne wanda zai muku matuƙar amfani a rayuwarku, ba wai iya masu tafiye-tafiye ba. Kana daga zaune ma ga kana kallon fina-finai ko kuma kana chatting da mutane irin outside country, za ga rubutunsu ba irin naka ba. To za ka iya amfani da translator. Akwai na keyboard, akwai kuma na asalin application wanda shi kuma wannan aikinsa fassara yarurruka a rubutu, audio ko typing. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda ake amfani da Google Translator. Za mu nuna muku yadda ake downloading ɗin shi a Google ko Play Store ko kuma App Gallery. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗin a description na wannan Google Translator domin zai matuƙar amfanar ku a wannan lokaci. Kar ku manta, idan yau kuka fara shigowa channel ɗin Tamim TechTube, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga san. To yadda za ka yi amfani da translator shine za ka shiga cikin Google Play Store ko App Store ko App Gallery. Yanzu bari mu shiga Google Play Store mu rubuta Google Translator, Google, sai ka sa a ga space, sai ka yi translate. To kana rubuta translate TR ma za ka ga ya fito, shine na farko. Akwai application da yawa translate translate, to amma Google shine best translator. Za ku ga abin da ya ƙunsa Google Translator. Za ka ga "You can now continuously translate someone speaking in different language in near real time", which za ka iya fassara. Abin da suke nufi shine za ka iya magana da mutumin da ba yarenka ba a lokacin da kake so. Yanzu gashi nan za ku ga mutum miliyan 7 ne suka yi review ɗinsa, suka duba shi. Sannan daga shekara 3 zuwa sama su ne aka yadda su yi amfani da shi. Sannan kuma wanda suka yi downloading ɗin shi, za ku ga cewa mutum miliyan 500 ne. To kun ga kuwa mutum miliyan 500 ba ya wasa ba ne. Ga yadda yanayin cikinsa yake nan, ko da a ce za ka je ka ɗauko wanda ba shi ba. Gashi nan tap to translate, gashi nan za ka iya fassara Turanci zuwa Arabic. Gashi nan use your camera instant text, za ka iya scanning ɗin rubutu da kyamarar ka ya fassara ma shi. Kamar gashi nan za ku ga ya rubuta sortie, fassararsa daga France an ce sortie, da English kuma an ce exit. To.
Gashi nan za ku ga "Get translator without data connection". Za ka iya translating ɗin abu ba tare da data ba, ko da kana cikin jirgi, kamar yadda suka nuna muku, kuma kai downloading ɗin translation ɗin. Yawwa, gashi nan. Sannan converse hand free auto detect language. Sannan za ka iya amfani kuma da maganar ka, sannan kuma a fassara ta. Kamar gashi nan, za ka iya rubutu da hannunka domin ya baka fassarar abin da kake so. Gashi nan, da ko da China kaga wani rubutu baka yarda da shi ba, za ka iya zuwa nan ka tafa shi ka rubuta, sannan kuma ka ga ya fassara ma abin. To kun ga wannan ilimi ne mai matuƙar amfani. Bari mu shiga cikin application ɗin domin ku ga yadda ake amfani da Google Translator. Idan ka buɗe shi, zaka ga ji da rubutun China shine. To da farko zaka zo nan, daga hannunka na farko zaka ga wanda aka rubuta "Detect language", sai ka zaɓi language ɗin da kake so a fassara ma shi. Misali, za mu zaɓi Arabic language ya fassara mana da Turanci. Nan kuma zai ka zo ka zaɓi misali Hausa, ni Hausa yare na ne. To abin da zai faru shine, ina so na fassara abu daga Larabci zuwa Hausa. Misali, zan ce menene littafi? Book, book. Sai ka ce translate book. An mana translate, ya ba mu English, rubutun Arabic ɗin. Yawwa, mu daga Arabic muke so mun rubuta shi zuwa Hausa. To Arabic dole sai dai ka tafa shi da Arabic ni a cikin keyboard ɗina. Bari na mai da abun daga France zuwa Hausa mu ga. Ga French nan, saboda akwai. Yawwa, yanzu French ba in ga la la, kaga iya lama da na sa abin da yake faɗa da. Gashi nan ya bamu da. Ba in ce chest, kalmar da tafi yawa a cikin Faransanci, chest. Gashi nan waɗannan. To kun ga abu, gashi nan ilimi ma ya fara fita daga yanzu. Chest on embellissement public morin zai sa ita morin l'espace ce ta jama'a, morin lissace ta jama'a. Yauwa, gashi nan za ku ga gashi nan ya fara haɗa ma sentence, ya fara haɗa sentence. Yanzu bari mu koma a fassara wani yaren ku ga. Ga English zuwa Hausa. Misali ma in ce knife, gashi nan wuƙa ya fito. To wannan application ne wanda zai matuƙar yi maka amfani ta wajen ilimi ko sayayya, ko kuma ba mu zo in ce where are you, when, zaka ce menene when, ko Turanci zaka iya sa. Kun ga ya rubuta ma yaushe. Off sama, go tafi. Yauwa, gashi nan yana fassara ma da Hausa. To idan kuma wani yaren kake so again, daga nan zaka zo ka zaɓi yaren kuma ka fassara shi. Alal misali, bari in zaɓi Arabic ɗin again, sai in zo nan in sa ta da English, sai in sa English. Yauwa, Arabic, English. Yauwa, ma in sa going, translate. Gashi nan ukub ukuhul udkul, ba ku ji fassara.
أدخل.
Adkulu. To adkulu shine tafiya misali. Yanzu sai ka daɗa zuwa nan gurin, kai cancel, ka ce eating misali, eat, sai ka ce fassara. Yauwa, sai ka danna.
تأكل.
Takulu. Yauwa, kun ga wannan yare ne. Idan ka bar wannan ɓangaren fassara, duk kalmar da kake so za ka zo ka fassara ta, ka rubuta, sai ka fassara abin da. To yanzu abin da zai faru, sai mu shiga kamara domin mu ga yadda take. To ita kuma kamara za ka yi scanning rubutu, kamar yanzu za ka ɗauki hoton rubutun ko kuma ka yi import ɗin shi ka shigar. Idan kana da rubutun a wayarka, sai ka yi import ɗin shi domin ka zo ka san me fassarar shi. Alal misali, bari mu fassara muku kaɗan daga ciki. Misali, yauwa, ga hotuna nan, mai rubutu za mu zaɓa mu sa musu. Idan muka zaɓi mai rubutu, zai fassara mana rubutun kamar yadda kuke gani. Ga kamarori da na ɗauka, bari mu zaɓo mai rubutu misali. Yauwa, bari mu zaɓi wannan ko kuma mu fita. Yauwa, mene mai masu rubutun nan? To yawanci dai hotunan namu babu rubutu. Amma.
Ba za a rasa ba. Yanzu alal misali bari mu zo mu zaɓi wannan rubutu, wannan kalandar alal misali, ko za ka iya ɗaukan hoton abun ma. To gashi nan, sai ka zo ka zana nan. Za ka yi indicating iya gun rubutun. Yawwa, in kai haka sai ka ce translate. Yawwa, 68 al'alam.
الأمان.
Yawwa, online insecurity. Ga yana ɗauko insecurity. Fassara ma shi da Larabci.
6 عدم الأمان.
Sitta almani. Wannan shine, kun ga wannan zai taimaka sosai ta wajen ilimi. Bacin nan kuma akwai gun da aka ce conversation. Shi kuma conversation shi ma gashi nan, za ka yi magana da Turanci kuma a fassara ma ita da Larabci. Za ka iya magana haka ka danne, in ka danne sai ka zaɓi yaren da kake so ka yi magana da shi, kamar nan ga English nan, sai ka zo idan ka yi maganar shi ma wancan zai yi magana da Larabci, sai ku haɗu a fassara. To wannan application yana da matuƙar amfani, mutum yana da kyau ya ɗauke shi kamar kana tafiye-tafiye ko kasuwanci ko shiga wajen da baka san yaren su ba, za ka iya amfani da wannan domin ka san yarurruka da kalmomi da suke nufi. Za ku ga ga yarurrukan da suke ciki nan bila adadin. An sa Hausa, an sa Igbo, har Yarbawa, kai duk wani yare da ya suna a duniya gashi nan, su Japanese, su waye, har China. Bari misali ka shiga China domin ka ga yadda ake gaisuwa da Chinese. Misali ga Chinese nan, ko kuma in sa Turanci. To yaren na da kake ji shine farko, sai yaren da zaka fassara shine a biyu. Misali ga China nan, na ɗauke ba na ɗauki China domin ku ji yadda ake gaisuwa da Chinese, Chinese Simplify da Chinese Traditional. Ba mu Chinese Simplify saboda zai fi mana sauƙi. Misali za a ce good morning, good morning da China yaya ake? Gashi nan za ku ga zo shan ho, sai ka tafi. Idan ba ka iya faɗa ba sai ka danna.
早上好。
Shan shan hao.
早上好。
To shan shan hao shine good morning. Kamar misali zan ce what, what, zan tambayi menene what, what da China me kenan what, sai na ce ya fassara mu. Gashi nan shan me.
什么？
Shanna shine what. Za ku ga gashi nan a ƙasa an baka pronouncing what, pronouncing what, gashi nan, gashi nan definition, asking for information, specify something. What is your name? Za ka iya tambaya da China what is your name, ya baka. What is your name? Yaya sunanka kenan? Gashi nan sai ka ce translate. Yauwa. Ba ku ji in ba ka iya faɗa.
请问你贵姓大名？
Shinwi ne shin daɗin ne.
请问你贵姓大名？
To wannan abu wanda karatu za ka yi kana daga gida. Kar ku manta idan yau kuka shigo wannan YouTube channel ɗin namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Gashi nan mun nuna muku feature nan, ga kamera nan, ga conversation can, ga translator. To yanzu muna kan translator ne, shi ma kansa kamar yadda muka ce muku yadda ake scanning, za ka shiga cikin kyamarar haka sai ka ɗauki iya gun da kake so ya ma translate. Misali gashi nan ga lanin nan, sai ka ce capt, sai ka yi capturing ɗin shi, sai ka ce scanner, sai ka ɗauka haka. Idan ka danna shi zai gama scanning, sai ka zo ka zaɓi iya inda kake so ka iya fassara ma. Bari mu zaɓa, za ka yi amfani da hannunka domin ka ɗan goga. To iya rubutun da yake gun shine sai ka shigar. Kana shigarwa gashi nan inniti grammar. To za ka ji
联合国语法。
To shine grammar, kamar an ce learning kenan. To wannan abu da zai taimaka sosai ta wajen ilimi da ta.